Assalamu alaikum jama'ar Najeriya. Ni ɗan Kano ne, Bahaushe. Abin da ake mana cikin ƙasar nan, na yi imani da Allah, ina nan sai na buwayi gwamnati yanda safe cikin bala'i, wallahi sai ta shiga bala'i. Ina ɗaya daga cikin mutumin da yake ƙoƙarin haɗa ƙungiya, zan kuma haɗa ƙungiya, zan ƙirƙire ta, ba zan faɗa da duk wani talaka ba, amma na rantse da Allah da miyagun masu kuɗinmu da suka samu cikin matsala da 'yan siyasanmu, wallahi tun daga kan kamsila, ɗan majalisa, abin da ya tafi har sama, na rantse da Ubangijin da halicca, wallahi yanda ka san ana yanka rago, Alƙur'an sai mun fara yanka su. Wannan ƙungiyar kuma very soon, ba da jimawa ba, za ta fito kuma za ku gani, za ku tabbata. Na rantse da Allah ba ɗan durin da muke shakka daga cikin 'yan majalisunmu da gwamnoninmu, wallahi in muka ce za mu yi sai mun yi, kuma muna nan muna shiri. Abin da zai faru a kansu wallahi ya fi abin da aka yi wa talakawa. Na rantse da Allah sai an ce ka je bila ɗin ka ce ka haƙura, ko takara sai mun zare maka sha'awarta da mulki a Najeriya. Don wallahi Allah yanzu durin uwar gwamnatin Najeriya, durin uwar sojojin Najeriya, ni nan na faɗi wannan, uban da ya fasa kama ni ya ci gutsun uwarsa. Ina waiting duk wani soja da yake takama shi shine ko wani shege, ga nan ni nake wannan maganar, ya kama ni. Muna da ƙungiyar kuma ina ɗaya daga cikinta, muna nan muna haɗawa da yardar Ubangiji. Wallahi da mutanen da suke sayan abinci suke ɓoyewa cikin sito-sito don a goga mana yunwa, ba abincin ne ba mu da shi ba, da shugabannin da suke zaluntar mu, wanda suka haɗa kai da 'yan ta'adda suke mana wannan ɓarnar a kashe mu, poverty, hungry, insecurity, kuma muna da shugabanni. To waƴannan shugabannin wallahi na yi imani da Allah, matuƙar abin da muke so har Allah ya ba mu ikon achieving ɗin shi, wa billahi lazi ba wani talakan mu, amma duk daga kan wani mai kuɗi, in dai ya cika mai kuɗi ne mai ɓoye kayan abinci a warehouse, da kuma gwamnatin da kuma 'yan barandanta wanda suke sa hannu ake cutar mu, na rantse da girman Allah ɗayan bayan ɗaya wallahi sai mun kashe su. Na faɗi wannan, na ƙara faɗi da babban murya, uban da ya fasa cewa zai ɗauki mataki a kaina, uwarsa zina ta haife shi. Ba na buƙatar rayuwa, I'm ready to die. Saboda haka ba na buƙatar a ce za su sassauta wani abu, kar ku sassauta, mu ma muna nan muna target ɗin ku wallahi. Wannan bidiyon ya je ko ina, duk uban da iga wannan bidiyon a cikin manyan gwamnatin da su waye, in dai bai sa an kama ni ba, ubansa ya ci durin uwatar. Kuma wallahi duk waƴannan masu mulkin a wannan season ɗin nan, na yi imani da Allah ba za su gama lafiya ba, masifar da ta hau kansu wa billahi lazi sai sun gara ci ba su zo duniya ba. Ba ruwanmu da wani abun nan, mu kawai gwamnati da maƙarrabanta, 'yan majalisu rubabbu da tsinannun malaman da muke da su, 'yan rahawa wanda aka wasu cin hanci, ta kansu za mu fara. Na rantse da Allah ba batun wai mu kama mu abin nan, in ba kashewa za mu na yi ba Allah ya tsina. Ni nan na faɗa don gutsun uwarku,